Masu kallon mu, sauraron mu, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake sada da ku bisa wannan kafa, da fatan za a gyara zama domin a sha labarin namu na duk lokaci wanda ni Umar Ribo na shirya kuma zan gabatar muku da su. Wato a yau ne aka yi jana'izar wato tsohon shugaban kasa Alhaji Muhammadu Tanja, wanda an gudanar da wannan taro, wannan jana'iza ce a gaban wato shugaban kasa Alhaji Muhammadu Isu da kuma wato prime minister da dukkan wani wato saura da duk wasu wato sauran mambobi na gwamnatin ƙasar nan. An yi hakan ne a nan wato fadar wato shugaban kasa ta nan babban birnin Yamai, inda wato aka karanta irin aiki da kuma yabo zuwa ga wato shugaban kasan, tsohon shugaban kasan Muhammadu Tanja. Da bisani aka ɗauki wannan wato gawa tashi zuwa a garin su na Mene a can jihar Diffa domin wato binne shi. Dan ba kuma ta ba, wato Alhaji Muhammadu Tanja mutum ne wanda ya shugabancin kasa wato tsawon shekara 10, ya kuma kawo ƙarshen wato mulkin shi ta hanyar wato wani juyin mulki da ya hambare shi a lokacin da ya yi ƙoƙarin wato kawo sauyi a tafiyar wato mulkin, inda ya buƙaci wato a ƙara mashi shekara 3 domin ya kammala duk wani shirye-shirye da ya yi a ƙasar mu ta Nijar. Alhaji Muhammadu Tanja yana ɗaya daga cikin wato shugabanni na ƙasar mu wanda mutane suke yabo da kuma jinjina musu bisa kan irin yadda su gudanar da aikinsu na shugabanci, domin ya haɓaka tattalin arzikin wato mutanen karkara ta hanyar wato taimaka musu da abubuwa da yawa. Wato a nan a yau da safen wato tsohon prime minister a Mamman Umaru ya yi jawabin irin gwagwarmayar da wato Tanja Muhammadu ya yi a lokacin tun yana wato sojansa har zuwa lokacin da ya yi ritaya ya shiga wato siyasa, inda ya jagorancin wato jam'iyyar MNSD Nasara tsawon lokaci kan ya kan wato samun jagoranci a ƙasar nan. Ya yi wannan jagorancin ne tare da Mamman Usman wato a lokacin da yake saka haɗin gwiwa domin neman mulki. Suka yi kuma wato mulkin tsawon shekara 10 wanda Mamman Usman yana tsayin wato a matsayin prime minister. A can kuma wato garin na Mene inda aka binne shi, mutane da dama ne wato suka yi juyayin rashin wato shugaban ƙasar, inda a yanzu haka wato ana ci gaba da karɓar daga sassan duniya daban inda ake ma shugaban ƙasar, wato shugaban ƙasar mu ta'aziyya, wanda kuma kowanne daga cikin wato shugabannin ƙasashen Afirka suka aiko tasu ta'aziyya zuwa ga wato ƙasar mu. Anda kuma a jiya, a shekaran jiya, lokacin da shugaban kasa ya ji wato wannan rasuwa, ya kaddamar da wato zaman makoki na kwana 3 a dukkan faɗin ƙasar mu ta Nijar. Allah ya ji kan musulmi, Allah ya sa ya huta, amma kuma da muka yi saura Allah ya sa mu cika da iskan duniya lafiya. Amin suma amin. Haka wato a yanzu haka a wannan kamfani na aika kuɗi kuma samun kuɗi ko kuma karɓar kuɗi na Amana Transfer ya ci gaba da wato faranta ma magoya bayan sa rai, inda a jiya ya yi wani wato ba da sakamako karo na biyu na motuna wanda yake ba da wani moto 10 da yake ba da wanda suka aiko wato kuma suka yi amfani da wato kamfanin su. Ga dai wasu daga cikin waɗanda suka samu tukucin waɗannan motuna guda 10, yadda suke cewa a lokacin da aka ba su motuna sa hannu.
Muna farin ciki sosai, kuma duk wanda ya sani ko ya gani shi ma zai ji daɗi sosai, kuma da haka muna godiya sosai a gare su. Mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya taimake su, Allah ya karfafe su. Akwai abin da za mu ce kenan, kuma mun gode muku. A ni akwai wanda na wakilta, kamar bashi na yana ha abin da har Accra, to sai na zo turo na ce in zo in wakilce shi. Sun ce dai yana ƙoƙari sosai, yana aiki tare da su.
Abin da zan ci da sai dai in ce mun gode ma Amana ƙwarai da ƙoƙarin da suke tana yi. Muna fatan kare yadda ka sai ba da haka ƙoƙarin da take yi.
Muna godiya ga wannan kamfani Amana Transfer. Gaskiya ya nuna mana yau suna da amana, dan sun cika mana alkawali. Abun kamar wasa sai gashi kuma abu ya zama gaskiya. Muna kira ga mutane gaskiya su ƙara bayyana himma wajen amanan nan, Amana Transfer. Duk mai buƙata ya yi transfer ɗin shi, ya zo ya gwada amana, nan zai gaji cika alkawali daga.
Kamfanin wato transfer ko kuma aika kuɗi ko samun su na Amana kenan a cikin wato ƙoƙarin da yake na faranta ma magoya bayan su wato rai. A jiya ne wato aka fara zaman taro na kowane ƙarshen wata na hukumar sadarwa ta ƙasa. Wannan kuma ya tabbatar da cewar wato A wannan karo wato za a tattauna ne bisa kan yaunin da ya rataya bisa kan 'yan jarida, wato domin gudanar da, domin ba da labari ingantacce bisa kan wato harkar zaɓe wanda ƙasarmu za ta fuskanta nan da ɗan lokaci kaɗan, wanda kuma kowa ya sani lokacin zaɓe lokaci ne wanda yake tada hankalin al'umma. Don haka wato shugaban jam'i, shugaban wato hukumar sadarwar ya yi kira zuwa ga 'yan jaridar da kuma tada musu, tuno musu da irin wato muhimmanci ko kuma darajar aikin su wato a cikin wannan lokaci. Ga ɗaya daga cikin masu ba shugaban shawara abin da yake cewa lokacin da aka buɗe.
Wannan zama namu za mu tattauna akan aman abin da kuka sani, ayyukan da muka yi na wancan watan. Za mu dawo akan su mu ga yadda aka tsara su. Za mu yi tattauna akan abin da muke ce ma tahiyar hukumar koli ta sadarwa, shine information sur le CSC. Bayan shi akwai cikin watan Oktoba hukumar koli ta sadarwa ta yi wani aikin da ya rataya a wuyanta wanda ake ce ma contrôle de conformité, wato ana ziyartar gidan rediyoyi da gidan jarida gaba ɗaya na ƙasa a ga yadda suke tahiyar da aikinsu kuma yaunin da suka ɗauka a tare da hukumar koli ta sadarwa in suna cika shi. To alhamdulillah, a wannan wata mission huɗu muka tada, ta yi yawo cikin Nijar kuma ta ziyarci gidan jarida ana iya cewa hiye da 100. Kuma cikin wannan gidan jarida hiye da 100 mun ga yadda suke tahiyar da aikinsu. Akwai yabo ƙwarai da ake iya jinjina musu cikin halin da suke ciki kuma suke tahiyar da aikinsu, kuma akwai kurakurai da ba a rasawa da muka gani. To duka su ne za mu tattauna a kansu yanzu a wannan zama, mu san wannan inda ke da kurakurai, wanne mataki ya kamata a ɗauka, wace irin gudunmuwa ake iya musu a ga an yi maganin wannan kurakurai da suke aiki da su. Ga su dai a taƙaice ina iya cewa abin da za mu tattauna a kansu. Akwai kuma kun san an sa kwamiti abin wanda zai kula da tunkara gidan jarida da tsare-tsaren labaru da ake wallafawa da abin da ba a rasa ba a cikin tahiyar da farfagandun zaɓe. To wannan kwamiti shi ma za a yi tattauna akan yaunin da ya rataye a wuyan shi a wannan zaɓe.
A nan muka kawo ƙarshen shirin. A madadin malaman da suka kama watar muku da shi, ni Omar Rigo na rubuta na kuma karanto, abokan aiki na da suka tura labaran da rahotannin nasu, ga bakin mu da muke cin da lafiya, sai kuma gobe in fa Allah mai kowa mai komai yarda za ku ga abokiyar aiki ta Malama Halima da wata sabbin labarai da rahotannin nasu. A huta lafiya, sai jima. Mun gode.